A gaskiya an daɗe ana cin amanar 'yan Najeriya. Shin kuna da labarin Mambila Hydroelectric Power Project? Ina nufin babban ma'adani ko in ce tashar wutar lantarki da aka kwashe sama da shekara 40 ana gina ta, kuma har yanzu magana da nake gaya muku, kusan duk shugaban ƙasar da zai hau sai an ba da kuɗi a gina ta, amma har yanzu shiru kake ji malam ya ci shirwa. Mu shiga cikin bayanin kai tsaye ga abubuwan da ya kamata ku sani. Ita da wannan hydroelectric power da ke Mambila, idan har an gama ta fa, za ta zama tana da girma ko capacity din 3050 megawatt. Wanda hakan na nufin ba wai iyaka Najeriya ba, idan an gama wannan ma'adani ko in ce ta shafa da Afirka babu wacce ta kai ta girma. Bugu da ƙari, zai samo wa 'yan Najeriya kimanin 50,000 aikin yi lokacin da ake aikin bacin kuma an gama. Farko dai wannan project din an fara magana shi tun 1972. BBC Hausa ma suka ce tun 1982, lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari. Da farko zai samar da wuta kimanin 2600 megawatt. Amma fa Goodluck Jonathan ya ƙara masa girma zuwa 350, amma fa duk da haka ba aikin. Amma kafin Goodluck da Yar'adua, waye shugabanci? Olusegun Obasanjo. Wannan shine ministan power mai suna Agunloye lokacin Obasanjo, wanda a halin yanzu yana cin yana case da EFCC domin ana zargin da cewa ya karɓi cin hanci daga wani kamfani mai suna Sunrise na ƙasar China ba a bisa ƙa'ida ba, sannan kuma babu budget provision for wannan aikin. Nan minista da ya ji matsafa ya ce fa Olusegun Obasanjo bai ma ba da kuɗin wannan aiki ba, kamar yadda kuke gani. Kada ku manta an kashe kimanin dala biliyan 6 akan wannan aikin. Shi wannan minista a 2003 ya gama aikin shi, Obasanjo kuma sai da ya kai har 2000 nawa ne. Wanda daga nan Yar'adua fa ya ce ya tsayar da aikin wannan project din domin ya ce akwai cin hanci a kan shi. Ba ku manta ba na gaya muku a lokacin Jonathan ya ƙara masa girma. To a 2017 da gwamnatin tarayya ta ba wa wasu kamfanonuwan China guda uku aikin wannan Mambila, wanda suka kiyasce suka ce wannan project din zai ci kimanin dala biliyan 5.8. Amma idan ba ku manta ba na ce muku a 2003 wani kamfanin China ya ba wani ministan power Najeriya cin hanci, an ba shi contract din ko? Wannan kamfani da ya maka Najeriya ko in ce 'yan Najeriya a kotu nufin cewa shi bai san da wani magana cin hanci ba. An yi signing contract da shi zai project, kuma sannan ba a ba shi project ba. Takaice muku dogon labari ya koma gajere, gwamnatin Baba Buhari sun yi iyaka yin su inda suke tsammanin da cewa a 2030 za a gama wannan project din. Akwai kulle-kulle da yawa da ya faru lokacin Baba Buhari. Amma dai babban abin da ya kamata ku sani shine babu ko sisi da aka fitar a budget din 2024 domin fa aikin Mambila project ɗin nan. Minister of Power Bayo Adelabu ya ce da gayya suka ajiye ko sisi domin aikin Mambila. Domin ko a halin yanzu ma Najeriya tana nan a kotu an maka saboda aikin da wasu shugabannin suka yi a baya. Kuma ko da an ware ma aikin ba zai je ko ina ba sai an gama case ɗin kotu. Babban abin da zamu ce a Najeriya shine Allah ya saka mana, domin magabatan da suka shugabanci Najeriya wasu daga cikin sun yi rashin adalci. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da tona musu asiri, Allah ya kakwanci hankali a Najeriya.